Da mai girma dambu mai hawa uku, Honorable AA Gawo.
Wannan irin kuri'a da kuka bamu, to gaba ɗayan ku mutanen wannan gari, babba da yaro, maza da mata, yara da manya, tsofaffi, zaura, matan aure da kowa da kowa, gaba ɗaya ku kuna raina, musamman ma 'yan matan nan.
Allah ya taimake ka, ni ma kana raina.
ACP.
Makauniyar Kasuwa.
A nan Shitu, sauke hannunka. ACP.
Idan an tashi wannan ka same ta.
Makauniyar Kasuwa.
Nakan ji daɗi idan naga cewa an zo da mata matasa waje, ba da kuma saboda neman tarbiyya ko ba ka ba.
Ka ɗau mana guda biyu daga cikinsu.
Makauniyar Kasuwa. Ga limamin canji, ga haske kore duhu.
Wannan shine abin da Bature ke kira Farmers Association ko kuma Farmer Club.
Ga ki gudu sa maza gudu.
Akwai garin aljanu Kaburbur. Irin wayannan bishiyoyin suke shukawa a gurin. Yanzu nan za su shuka, yanzu nan zai fi da kai.
Makauniyar Kasuwa.
Sunana Abu Loko.
Eh, Charles, ya za a zo saboda Allah cikin wannan lokaci a fito min da iyali a baban tsawon su waje. Wannan mai zuban yanka ruwa.
Falalu A. Ɗorai ke gabatar da wannan shiri daga kamfanin KJ Film Production.
Shi zai dinga saisaita ka ya mai da kai mutum don ka shiga jama'a.
Na ji ka ce wannan shine zai sa ni a turbar daidaituwa. A ce yanzu wannan mai zubin yan daba a ce shi zai sa ni a hanya.
Ga Honorable Mudi, Makauniyar Kasuwa.
Kai mu tsaye da kai takara, kai za ka yi takarar ɗan majalisa.
Haba dan Allah ba. Yanzu a ce Mudi shine gwamna, ina jagorantar mutane, ya zan yi da yan shugaba? Tsofaffin sojoji ya zan yi? Malaman makaranta kullum su ne zanga-zanga, yan mola kuma suka saka a gaba sai ka rasa inda suka saka.
Me ya haɗa ɗan majalisa da yan fansho?
An kaɗa gangar siyasa, za a yi fito na fito. Makauniyar Kasuwa.
Idan mutane suna gaishe ka, haka yadda ake smile, fuskan ka zai dan irin murmushi, ba buɗe baki.
Makauniyar Kasuwa.
Modi yau wannan kafin zurin ba dan gidan yawo sarkin baka ne.
Makauniyar Kasuwa.
Mutane da hankalinsu bayan zai zaɓi shashasha.
To ai mutane ma ba mahaukata bane ba da za su je su zaɓi mai neman mata.
Makauniyar Kasuwa.
Wannan riga za mu ga mun inganta dabbobinku ta hanyar yi musu baye da ba su magani.
Salfatin badin na kawo ake ba shanu.
Karɓar matin da yake maganin ciwon sauro.
Makauniyar Kasuwa.
Akwai fura da aka dama da zuma, wato shine mu ake nufi mabuɗin nasara. Wanda ya yi jawabi mutane suka amsa sosai. Bisa al'ada ya sarki za ta ɗibo fura ta bashi ya sha.
Makauniyar Kasuwa. Karambata, arangama, gumurzu, ɗauki ba daɗi.
Ba wanda bai san daraja ko mata.
Jigajigai masu faɗa aji sun yi gangami sun wa Honorable tutsu.
Gaske ne maganan da na ji a gidan rediyo yanzu, Shitu?
Na'am.
Ka ji ni ƙwarai.
Wai maganar da aka yan adawa suke wa Honorable Sharri a gidan.
Magana nake akan waɗannan 'yan mata guda ukun da aka yi wa ciki.
Makauniyar Kasuwa.
A Kaduna, a Zaria, a Kano, munafukai ne, 'yan mata, ku dubi waccan, 'yan wofi ne, ACP.
PSP. Inna lillahi ilaihi raji'un.
Wanda suka shirya Ibrahim Mai Allo da Tahir Ai Tahir. Labari Falalu A. Ɗorayi.
Karka ba da kunya. Ko shugaban ƙasa da aka sa mai kibiyar ɗau.
Tsara labari Nazir Adam Sali.
Waya! Kibiyar ɗau wurin.
Ba da umarni Falalu A. Ɗorayi.
Kana da ka sani abin da ka aikata.
Dan Allah shi ka daina matsa min da maganar cikin yaran nan. Hayya, shi ka shigo.
Tun lokacin da ka fara jimamin abin da ka aikata.
Kana yawo da katon kai kamar murhun makafi.
Home. Zo. Go. Tafi. Home. Go. Come. Zo. Go. Tafi. Buzu a kan raƙumi, Musa ya ga buzu, kakama kuma ta gan shi.
Gaskiya gaba, ilimi mai daɗi ga buzu kuma ga raƙumi.
Ka ga gashi na kan raƙumi.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K.
Ina alfahari da kai mijina. Ko gidan biki na je sai ka ji ana faɗin gatatan matar kallon mu. Kafin ma a nuna matan mai gari ni ake fara nunawa.
Ilimi hasken haske ne da duhu baya gusar da shi. Ilimi da sanin yadda za a gina shi ya yi wani abu. Wannan tsararren nunin talla mai fitar gani tsararre sabon shiri ne akan yakar jahilci nesa da kusa.
Wata rana sai ka ji an yi min ministan ilimi a can Abuja.
Mutanen da sun fika ilimi, kai ba arabu ba, ba boko ba.
Babban kamfani na gabatar da shiri ginanne Express Media Arts Nigeria Limited suke gabatar muku da fitaccen sabon shiri mai shahara, Yaƙi da Jahilci.
To, ku ina takardun naku ne?
Ka je ka tambayi Honorable Makama.
To, ku ne mutanen da aka ɗauka ta hannun Honorable?
Mu ne mana.
Yaƙi da Jahilci.
Kun san ita siyasa kanta ba fa a yin ta sai da ilimi. Malamai ga ɗalibanku, ɗalibai ga malamanku.
Sannun ku jahilai.
Ranka daɗe, kukan daɗi nake da munna.
Ƙara murna.
Yaƙi da Jahilci.
Da Allah me ma'anar da lakwai ɗin nan da ka faɗa?
In kana son wani abu kenan sai ka ce balakusi, shine ainihin turancin kenan.
Kallon mu me na kuka kuma?
Na ba tarihi a karkarar nan tamu. Ni ne mutum na farko da na fara riƙe biro da wannan littattafai.
Ka zama headmaster dai. Wawa, monitor ne kai.
Yaƙi da Jahilci.
Zane su.
Wannan dattijin da kake tsallakewa fa na gabanka.
Ni ba zan iya dukan baban Ramatu ba.
Eh?
Riki na ne.
To kuma shikenan sai ku dinga jibga 'ya'yan jama'a kuma a ce ba za a yi magana ba.
Babu mai fahimta kaman kallon mu.
Yanzu kamar misali ana karatu, ina so zan dan zagaya wani guri ko zan je wani guri. Yaya zan ce malam?
Sai ka ce Ciciritos Makatus.
Kai kai kai, sunan tsohon dan bal din Manchester ne Chicharito, ka juyo sunan ba haya ne. Mu da muke kallon bal a birni ma.
Kana wasa da wannan.
Wasu mutane ne suka yi ƙungiya suna zagina kuma suka sa yara suna ta yayyage fastoci na.
Yaƙi da Jahilci. Babban shiri sabo mai tsari da farin jini. Yaƙi da Jahilci. Haruna Ma'azu shine ya ɗauki nauyin shirin. Yaƙi da Jahilci. Jagoran shirin Yunusa Ma'azu. Yaƙi da Jahilci. Wanda ya shiryo muku sabon shiri akan ilimi, Usman Ma'azu. Yaƙi da Jahilci. Yasin Awwal shine ya bada umarninsa.
Jahili kawai kana zaune, kowa yana zuwa yana yaƙi da jahilci, kai ka zo ka zauna nan. Excellent man. A to ai yaban shi kai. Haba. Allah. Bush woman.
Ku gaya min ilimin da kuke gadara da shi har ku kira ni jahili.
Turanci da kuma haɗa kalmomi ne yadda ake rubuta wasiƙa da karanta ta.
Za ku gaya min farallolin da suke cikin sallah ko guda nawa ne? Menene shika-shikan musulunci? Nawa ne annabawan Allah? Biyayyen halitta ina aka haife shi? Wane ne mahaifinsa? Wace ce mahaifiyarsa? Matansa guda nawa? Wace ya fara aura? Nawa ne suka masa takaba? ‘Ya'yansa nawa ne? Nawa ya koma ga Allah ya bari a duniya?
Ya, wanne ka sani daga ciki ne? Ko ɗaya ba wata kashi.
Yaƙi da Jahilci.
Good morning, class.
Are you happy now? Yes, auntie. If you're happy, I know, clap your hand. If you're happy, I know, clap your hand.
Girgiza za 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 a za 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 girgiza za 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 a za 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 taka kutaka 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 barkace.
Dakata da Allah.
Raven Production presents Wata Malama.
Rukun sakainan kashin da kika yi wa rayuwata ya ishe na ka, dole ki ajiye aikin nan da kike.
Na shiga uku. Wani aikin zan ajiye?
Ki sami na ofis.
To sun ce ba sa ji. Shi ne je na ɗauko wannan saboda su ji sosai. More especially ma wannan kurman Mustapha.
Wata Malama, starring the Prince of Kano, Adam A. Zango.
San aiki na yanzu fiye da komai a rayuwata a yanzu.
Kina so ki ce min da ni?
Kada ka yi wa zance na tawili. Ko me ka dogara da shi ne? Saboda ina ƙarƙashin inuwar aurenka kake so ka taka ni? Wallahi, wallahi sai ka yi nadama rayuwarka. Sai ka kuka da idanunka. Sai ka roke ni yafiya a lokacin da ba zan iya yafe maka. Sai ka nemi gudunmuwata a lokacin da ba zan iya maka komai.
Wata Malama, showered with fatherly love, a girl goes astray. What happens afterwards? Find out in Wata Malama.
Wani irin nadama zan yi wanda ya wuce auren ki?
Kin san me bambancin musulmi da kafiri? Sallah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Kai, lalle ma wannan yaro ka ɓaro aiki.
Wallahi ba abin da zai sa in bar aiki sai dai duk abin da zai faru.
Duk abin da zai faru ya faru.
Kwarai kuwa.
Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born by Girma, called Halimatu Sadiya. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam migrated from Mecca to Medina.
Wallahi ba abin da zai hana ni sai dai ko rashin lafiya ko mutuwa.
Wata Malama, produced by Tijani Abdullahi Asasi and directed by Pan A. Dori. When love is lost, the human mind goes astray. Wata Malama.
Duk waɗannan abubuwan da ke faɗa sai dai su kare a kanki.
Wata Malama, coming soon.
A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun sami umarni daga helikwatar ƙasar nan akan suna ba da shawara a tsaida Alhaji Habibu a gwamnan jihar nan tamu. To, alhamdulillah. A baya ga haka, idan akwai wani ko wasu wanda ba su amince ba, suna iya gabatar da kansu akan ba su amince ba da dalilai masu ƙwari wanda zai rushe Alhaji Habibu. Babu wani abu. To ba faɗa da baki ba ne ita kaɗai ce muhimmiya. Duk wani wanda ya da Habibu a ɗan takarar gwamnanmu na wannan jiha, muna fatan ya ɗaga hannu. Alhamdulillah.
To ba ɗaga hannu kaɗai ne yana da muhimmanci, alhamdulillah. Idan wani yana da ƙorafi a wannan jam'iyyar tamu akan tsaye da Alhaji Habibu, idan akwai wani mutum yana iya rubutowa a rubuce, idan akwai wani wanda ya fi Alhaji Habibu cancanta kuma da hujjoji masu ƙarfi, sai mutum ya rubuto ya kawo jam'iyya kafin mu je matsayin zaɓe da za a yi na secondary election, wanda za mu yi gogayya da uwar da ita ya takarar jam'iyyar da za mu tsaya da ita, wadda za mu ɗauke ta mu rankana ta.
Kai, ai wato alhamdulillah. Kaga wato Alhaji Habibu abin farin ciki ne ya same mu. Amma kuma ni wani mamaki nake. Ga abin farin ciki ya same mu kuma na ga kamar kana da wata ƴar damuwa, me yake faruwa ne?
Wato Alhaji, abin ne wai ya zama mani kadangaren bakin tulu. A wai a kar ka a kar tulu ko? Kuma a ƙyale ka ka ɓata ruwa. Hakika haka ne, amma magana gwamna. To, abin farin ciki.
Ai wannan maganar babu wani abu a ciki. Tunda magana ce ta farin ciki, ai ya kamata a saki jiki. To Allah ya shige mana gaba. Kuma Allah ya sa mu tsallake.
Amma gwamna.
Ba kaki. Ko? Ba komi. Ba komi.
Ina so mu zama ɗaya daga cikin masoyan da za su yi wa juna shahada kamar yadda sauran masoya suke a cikin tarihi.
In dai kuwa haka ne, dole sai mun daure an rubuta sunanmu da ɗanyen ruwan gwal a cikin kundin tarihin masoya, ta yadda ba za a taɓa mantawa da mu ba a duniya.
So nake yi mu zama ɗaya daga cikin jaruman masoyan duniya. Mu ma a dinga saka sunayen mu a jerinsu.
Kina so ki ce min irin su Laila Majnun?
Romeo and Juliet?
Mu kuma sai mu zama Nazir da Zara.
To, ka bani labarin masoya.
Masoya. Masoya su ne waɗanda suke kasancewa cikin tsanani ko jin daɗi, cikin rashin lafiya ko lafiya, cikin baƙin ciki ko farin ciki, cikin talauci ko kuma arziki. Waɗannan su ne masoya.
To lallai mu ma ya kamata mu dage saboda a ba mu wannan kambun na kada a bar mu a baya.
Sai mun dage. Cheers.
Amma ke kina ganin baki masa komai ba?
Hajiya, ba abin da na mishi.
Haka kawai sai kiga ya shigo gida yana ta wani babbata rai, yana ta masifa. To ni me zan yi? Sai in fita harkan shi. Na fita harkan shi. Shikenan fatan ranan yake ta gaba da ni har yanzu.
To, ina ganin
Na'am yallaɓai.
Gara ka tafi gida kai ma ka je ka huta.
To yallaɓai. To shikenan.
Sai gobe.
To shikenan.
Maza kenan. Kin san da yawan maza ba kowanne yake faɗin laifin da matarsa ta yi masa ba. Sai dai ki gani a fuska. Ke kuma dan ya canja shi, ke ma sai ki canja? Ai kamata ya ki bincika ki ji me faru. Sannan in ya so ko da laifinki ne. Sanda zuwa, bismillahir rahmanir rahim.
UNESCO ba kuwa kai? Yawa, sannu ka dai. Wannan
Professor.
Dr. Jamila.
A yanzu ai professor ce.
Ah, sure? Congrats, sannu ko? Sannu, to Allah sai alheri.
Ina zuwa, professor.
To sannu. To ki je yanzu ki sallame ta. Ki dawo domin akwai wani albishir.
Allah ya sa da alheri ne.
A ke ma kin san alheri ne.
Dan ba za ka damu ba. Bari in je in sallame ta cikin hikima sai in dawo.
Amina kenan. Ba kya rabo da warware matsala ne da shari'a. Wannan ya shigo, wannan ya fita, gida ana ta tururuwa.
To ai jihadi ne.
Eh, to haka ne.
Gyara zamantakewa na ma'aurata don ɓata aure shine wanda shedan ke ba da lambar yabo ga ƙananan shedanun da suka
Gaskiya ne.
suka raba.
Gaskiya ne, je ki dawo. A tahon da kunun nan. Ke ki manta. Ai, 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 ai.
Good evening, Auntie Jamila.
Good evening, Yasin. I was asking of you when your mommy said that you went out. Where were you so long?
We went to the supermarket, me and my bro. He bought me some stuffs.
Yeah? What a lovely family.
To ku shiga ciki, in na dawo na zo in ga kaya.
Where's Lord? You haven't forget yours, but you forget mine? Bring it.
To, wato abin da na so na yi miki bayani a taƙaice dai, jam'iyya ta tsaye da ni takarar gwamnan jihar nan.
Alhamdulillah. To amma ya na ga kamar da damuwa a fuskar ka, kuma ka ce alheri ne.
Ito, kin san nauyin jama'a ba ƙaramin abu ba ne. Ba da matsala. Domin musamman ma da yake ita jam'iyyar da take mulkin ƙasar nan tamu ce. Ina kyautata a secondary election ɗin ma ba za a samu matsala ba. Kin gane? Zan iya duk shige da fice na nauyin gwamna. Zan iya magana da kowa a kowace ƙasa, a kowane guri, a kowane lokaci. Zan iya expressing kaina.
Expressing?
Ke kuwa na san cewa a nan gurin wataƙila za a iya samun matsala.
Ban gane ba.
Madalla. Wato, kin san duk akasarin matan gwamnonin nan, wato sukan iya magana da harshen da ba nasu ba. Ɗaya kenan. Na biyu, nauyin gwamna ba nashi ba ne shi kaɗai, har da matarsa. Yadda za a yi mun ofis, haka za a yi miki ofis. Yadda za a yi mun ma'aikata, haka za a yi miki ma'aikata. Yadda za a yi mun budget da imprest da komai nawa da security votes, ke ma haka za a yi miki. Yadda zan yi baƙi daga ko'ina ciki da wajen ƙasar nan, ke ma haka za a yi miki. Waɗansu na jin Hausa, wasu sai dai a yi magana da Turanci. In an zo baki iya ba, ya za a yi?
Sai me kenan?
To yanzu dai bari mu miki gwari-gwari. Amina, baki iya Turanci ba. Kuma kin san wannan ma naƙasu ne. Duk shauran matan gwamnonin ƙasar nan kowace tana iya magana da Turanci. Idan aka zo kika kasa yi, kin tsinka ne, kin tsinka kanki, kin tsinka jihar da wannan al'ummar tamu da ake kawo mana raini.
To menene illar rashin jin Turanci ne?
Yanzu misali wanda ya zo baya jin Hausa, kina nufin ya za a yi kenan?
To wani mataki kake da niyyar ɗauka?
Good. Matakin da nake so na ɗauka guda ɗaya ne. Kin gane? Maganin kar a ji kar a yi. Zan wato ki fa abin nan fahimce ni. Kin gane? Na so ne zan yi aure. Auro yarinya wadda za ta iya jin Turanci saboda kar a ji kunya. A auro ta shiga taro saboda ke sai ki zauna abin da ya shafi cikin gida da sauran harkoki ki riƙe. Ita kuwa in za a fita, kin ga duk abin da za a yi na waje sai a je a yaya.
Alhaji na.
Minasko.
Na zo.
Ban zaci wannan yar ƙaramin magana za ta sake wai kuka har da zubar da hawaye ba. Abin da ya kawo ni shine in gaya miki magana wadda take matsala ce da ta shafe ni ta shafe ki domin mu san yadda za mu yi mu warware.
Baka gaya min maganar dan na yi kuka ba. Ka gaya min ne don na yi farin ciki ko na yi dariya. Ashe sauran kuka ne da ni.
Ban gaya miki haka dan ki kuka ba. Ai ban san ki da sauran kuka irin wannan akan matsalar da bata kai ta kawo ba.
Haba Alhaji na, ka zo min da babban magana. Ni a ganina ba za ka ƙara aure ba. Na san baka da wannan ra'ayin. Dan tun yadda muka taso. Amma ka zo da maganar ƙara aure kuma hujjar ƙaramar hujjar Alhaji.
Amina, neman gwamna fa kike ce ba babbar hujja ba?
Kuma matarka ba ta iya turanci ba. Za ta kunyata ka cikin jama'a. Za ka auro wacce za ta ɗaga sunanka, ku yi kuma mulkin nan tare.
Ban zaci za ki sa na gaba kina gaya min maganganu irin wannan ba domin ba halayenki ba ne.
Gaskiya a wajen Alhaji wannan ba hujja ba ne. Amma don Allah zan roƙe ka abu ɗaya. Alhaji. Don Allah ka fasa wannan auren, ka bani lokaci. Tunda akwai sauran lokaci akan wannan.
Haba Amina, ban zaci za ki zauna kina gaigaya min maganganu irin wannan ba. Wannan ba halayenki ba ce.
Haba mijina, yanzu da maganar da ne yanzu da wacce ka faɗi wanne ya fi zafi? Ban iya turanci ba, za ka zama gwamna, za ka ƙara aure, za ka auro mai ilimi.
Amina, ban san dalilin da yasa kike zauna kina gaigaya min maganganu marasa daɗi irin wannan ba. Wannan ba halinki ba ne ba fa.
Babu yanda za a yi, Haji Habibu, a zaɓe ka a ce kai ne gwamna kuma a ce wai first lady ta gwamna bata iya turanci ba. Don haka kaga wannan tsari kwata-kwata sai ka sake tunani a kansa, ba zai yi ba.
Wato magana ka haka take, amma gaskiyar magana ka yi haƙuri a kan maganar Amina in ɓata mata, to garan haƙura da takarar nan.
Alhaji Habibu, in dai wannan shine tunaninka to ka canza tunani. Domin ba zai yiwu ba a ce, a to shikenan, yanzu kana so ka ce min kenan akan matarka sai kuma ka bar takara? Ba za ka yi takara ba kan Amina? Ai babban abin da ya kamata ka yi shine idan abin nan ya zama da matsala, don na gaya maka ba gudu ba ja da baya. Takarar ta zama dole. To idan abin nan ya riga ya zama ba zai yiwu ba, to ni gai nake yi kurin akwai matsala, to kai san yadda za ka yi kawai. Ka rabu da Amina.
A rabu da Amina?
Yi mana.
In kama wa? A kai! Ina ka daina wannan zance. Ai inda ka san wato ka ce za ka zare wa mai rai ransa, haka in kashe za ka raba da Amina. Ba zai yiwu ba, ba za ta yiwu ba, ban san da wannan zance ba, ba kuma za a yi shi ba.
To gaskiya Alhaji Habibu, kana so ka kunyatar da mu, ka kuma kunyatar da siyasa, ka kuma kada siyasar ka, ka kuma lalata mana tafiyar jam'iyya. A abin da ake magana, takarar nan da kake gani ba za ka iya canza ta ba tunda an riga an ce kai ne kai za ka tsaya. Amma Amina, in maganar taimako ne ko maganar bi da kafa ko maganar biyayya ko sau da kafa ko ma menene, za ka iya samun irinta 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 sama da uku kuma wanda suka fita. A ba magana tsaya takara ba.
To tsaya ka ji, dan na ga abun ga alama ka ɗauki zancen nan da wasa. Amina tana tare da ni tun ba ni da ko ɗari. Ban ma san zan shiga harkar siyasa ba na yi ko da kansila. Ta haƙura. Amina ta yi haƙuri da karatunta saboda ni, domin ba zai yiwu ta ajiye 'ya'yanmu ta je ta ci gaba da karatu ba. Amina an sallame ni daga aiki, da guminta muke samu mu samu abin da za mu kai bakin salati, sai da muka yi shekaru ita take ɗaukar nauyin a gidan nan, ba ta taɓa gaya kowa ba, ko iyayenta ba ta gaya ba. Amina ta bani shawarwari masu kyau Waɗanda zan je na gudanar da su su yi min amfani, kuma na gwada sun yi kyau. Amma saboda kawai ni yanzu na zama butulu, zan yi takarar gwamna kuma in sake ta, ko kuma in ƙyale ta in wulakantar, in je in ɗauko wata inna madadi in kawo gida in ajiye.
Ba za a taɓa samun wata Amina ba kenan a rayuwa.
Wato na fuskanci Alhaji Umar baka da hankali.
Alhaji Habibu, gaskiya baka rabuwa da wasa. Har yanzu to bai ka magana rashin hankali a nan? To shikenan. Alhaji Habibu, gaskiya na yarda cewa kai ne baka da hankali. To rashin hankali mana. Ni abin da ke so ka fahimta, dan Allah dan Annabi, dan Allah taimakon mu zaka yi. Ka taimake mu ka bar maganar Aminan nan, a rungumi takarar nan mu samu mu yi nasara. Mu da kanmu abokanka za ka faranta mana, za ka faranta wa jam'iyya. Iyalan naka su kansu har 'ya'yanka ma ba wanda ba zai ka farantawa ba. Don haka ni dai gaskiya wannan shine abin da zan gaya maka.
Momi, wannan ba irin fuska ke bace ba. Ban taɓa ganin ki a haka ba tun da nake. Please mommy, please mommy, ki faɗa mana idan akwai abin da yake damun ki.
Ba komai, kar ku damu.
Ya na ga gidan wani yawa sannu ka dai. Ayo Allah. Yaya?
You're welcome, Dad.
Yawa, thank you. Ya Excellency, ya ga miki?
I Dad, the news is over.
Har ma friends ina sun fara yi mana addu'a.
Sure? To alhamdulillah. Allah ya ba mu sa'a.
Dad, akwai abin da yake damun mommy. Wataƙila kai ta faɗa maka, don mu mun yi ta faɗa mana, take ta faɗa mana.
To it's okay, ku je kawai.
Je ki ɗauki wayan ki kin mana.
Minasko. Ni a tsammani na lokacin da na zo miki da zancen nan, muhimmin abin da za ki ma fara tunawa shine yadda kika dinga sa ina zubar da hawaye a shekarun baya da suka wuce. Na kuma zaci cewa a ƙarshe da wannan magana ta zo za ki min gori.
Gori?
Ƙwarai da gaske. Haka akasarin mataye suke, musamman in sun daɗe da mazajensu, sun kyautata mazajen. Ƙarshen rayuwa idan an zo an ce za a yi musu kishiya kuma sai al'amari ya zama gori, su zobe ladan da suka samu na shekara da shekaru.
Auren duk abin da ne maka hakkinka ne, kuma auren nan da za ka yi ma hakkinka ne, kuma ban isa an hana ka ba. Amma dalilin da zai sa ka yi auren, matar da za ka auro, za ka auro ta ne, za ka auro turanci ne, za ka auro ta ne, ta yi maka aikin da ni ba zan iya yi maka ba. Kuma ni na san har ga Allah matsayina a wurinka ya fi matsayinta. To amma ita ba da haka za ta shigo ba.
Ke ma kin san ai ta Bahaushe tun ba ya ɗaran ba kai kwani. Ai ba zai yiwu ina akuya za ta da kayan taiki. Mina, ki kwantar da hankalinki.
An roƙe ka don girman Allah. Ka yi haƙuri, ka fasa auren nan. Ka ba ni lokaci.
To ai kuma duk zaki bi ki lalata al'amura. Daga lokacin da na riga na buɗe baki a cikin jama'a na ce na fasa magana auren nan, da kin san sirrin abin kamar ina rusa takarar ne ga baki ɗaya. Kuma na ba wa zawarawa abokan adawa ta dama domin su zo su rusa maganar neman gwamna din.
Duniya, duniya, duniya. Ni a ganina duk wani abu na duniya za ka iya haƙura da shi. A kaina abu ɗaya ne kawai da ke tunanin ba za ka iya haƙura da shi ba, a ajiye aljanna a ajiye ni, na san za ka ɗauki aljanna.
No, Mina, matsayin gwamna ba abin wasa ba ne. Duk wanda yake wannan jiha, daga kan sarki zuwa talaka, da mai kuɗi da mara kuɗi, da malami da jahili, da mace da namiji, da yaro da babba, ni ne shugabansa. Kuma in na zama gwamnan nan ke ce Wato za ki amfana fiye da kowa da ke da 'ya'yanki. Domin ban da kowa ban da ke ɗin nan. Iyayena sun riga sun rasu.
Idan dai kyautata min kake sai, don Allah, don Allah, kai haƙuri in ci gaba da mallakan ka ni kaɗai. Don Allah ka ƙaro auren nan da 'ya'yan, abin zai kawo matsala da 'ya'yan.
By the time da kika ce in fasa auren nan, ji nake kirjina yana wani dukan uku uku, wallahi tallahi. Kuma ni na kasa gane miki. Are you saying cewa
Don Allah, don Allah.
Allah. Ni dai ba zan iya cewa ki ne mun bakin ciki ba. Why all this, Mina?
Mommy, ina za ki fita haka ke kaɗai? Ga idan ba kya son ni in tuƙa ki, akwai direbobi da yawa a gidan nan, sai su je su kai ki.
Tun kan a haife ka nake tuƙin mota, kuma babu inda ba zan iya kai kaina ba.
I'm sorry, Mom. I'm very sorry. Kawai dai na lura cewa kwana biyu ne yanki ya canza, kin shiga wata damuwa. Mommy, don Allah ki gaya min idan akwai damuwar da kika shiga wacce zan iya magancewa, ki gaya min, ni zan yi ƙoƙarin magance. Idan kuma ba zan iya ba, in taya ki da addu'a.
Yasir, ƙwarai akwai abin da ke damuna, amma insha Allah zan magance abu. Idan Rashida ta dawo, ka ce ta tsaya akan masu girkin nan don su yi abin da ya kamata. Sai na dawo.
Okay, sai kin dawo, Mommy.
Eh, dama abin da ke magana. Misali a ce ya kamata ka yi magana da kwamishinan 'yan sanda dan a baka mobile police ko da guda biyu ne wanda za su dinga dan raka ka.
Hakan ne, wato ina da ra'ayin hakan. To amma ka san matsalar gwamnan nan bata gagare hana mu ba. Amma anyway, wannan ba matsala ba ne. Zan yi magana da aiki gaba ɗaya ma ya turo.
Yawwa! Ai zai iya baka ma division guda na 'yan sanda. Tabbas kuma kusa. Gaskiya ne wannan ai gaskiya ne. Yana ku dan jira mu kaɗan. Ina so dan gana da shi mai girma tukuna sai mu magana mu shi. Eh,
Ai ka ga irin. A kwantar da hankali yanzu, amma ku yi haƙuri.
Wato baka ji abin da ya sa na ce da zan saurara mana. Dama so nake in ji ina maganar aurenka ta tsaya ne.
To, ka san lamarin ne wai ana dare da dare. Ko dai Amina ko takara.
To, ranka dai, to sai dai kuka ce dai ko takara ko talauci.
Ka san ni ba talaka ba ne.
Gaskiya ne. Wato ranka dai, abin da nake kallo. Idan kana so ne wato ba a bar magana auren nan kuma a takara a ce kuma sai an bi abin da kai matarka take so ko kai kake so. Ranka dai, wannan fa zai zama labari mai tsada. Labari ne zai zama mai tsada, duk rediyon da take ƙasar nan ko garin nan ɗauka za su yi. Shafin farko na jarida abin da za a dinga rubuta a kenan a yi ta faɗa. To kuma abin da muke gudu, idan ba ƙara auren nan ba aka bar wannan magana a yadda take, to gaskiyar magana wato zai zama ma gaba ɗaya kamar zama a raina ka, kuma a dinga maka rainin wayo, mutane za su guje ka. Za a zo a wayi gari ma ita kanta siyasar sai ta zama ta lalace maka, ka rasa ma inda za ka kama. Mataki na ƙaramar hukuma ma sai ya fi ƙarfin ka balantana jiha. To shi yasa nake ganin ya kamata a duba lamarin nan fi sabilillahi.
Shi ne abu ya ake gani.
Eh to, yawwa, wato ni ra'ayina abin da
Ai da ka sa ta a silence.
Eh, gaskiya ne. Wato dikanfis ne suke bugun waya kai na iya ansa?
Go ahead.
To. Hello?
Eh, ina cikin ofis ɗinsa, ofishin jami'a. Ku zo ku same mu a wajen. Eh, ku zo. To shi kenan. Yawwa. Wato ranka dai, kaji bayan da nake magana. Ni abin da nake gani ma, ranka dai, idan ita akwai yar yayana, idan matar da zaka aura ce baka ma samu ba, akwai yar yayana Zarau, yar yayana Sunusi ce. To ita kuma wannan yarinyar za ta dace da wacce ya kamata a ce ka aura saboda biyayyarta da iliminta. Kuma yarinyar nan a London fa ta yi karatu. Digirin ta ma da ta yi a London ta yi. In ka ji turanci a bakin yarinyar nan, turanci kai turanci a bakin yarinyar nan, kai kanka sai ka ɗauka ma cewa ma gaba ɗaya ma can aka haife ta ma kowa ta can.
To amma hanzari ba.
Na.
Kana ta ce yarinya za ta kama shekara.
Ai Zara'u bata wuce shekara 20 ba, 25. 20, 25 duk bata wuce nan ba. Eh. 20 ko 20.
Ka san kowace ƙwarya da abokin birminta, ko ba gaskiya ba?
Ai haka ne.
Gote gote da ni ɗauko ɗaya ciki na sa ‘'ya'yana da sunan matata. Anya!
Amma abin da nake magana, ita yarinyar ai mai biyayya ce. Za su zauna lafiya da Amina. Za ta bi Amina sau da kafa, kai ma za ta bi ka sau da kafa saboda biyayyarta. Kuma ni ba abin da nake kallo ma, ai kai ne zaka tankwara ta yadda kake so. Kuma kaga yarinyar nan, turancin da yake bakinta, speech in aka tashi in ta saka mutane a gaba 'yan jarida ta dinga turanci, kai da kanka ma sai kaga abin ma yayi. Eh, ita Amina ta tsare gida, ita kuma ta tsare maka hanyar speech ko kuma wasu abubuwa ne irin abin da first lady suke yi. To dama ne abin da nake ta kallo kenan, dan mu fita kunya. Shi da abin da nake gani. Eh.
To, shikenan. In har ka yarda da halinta, je ka mata magana.
A'a, ai kashe kawai. Ni iyata ce ba, ya sunu ce ba. Na san ta, na san biyayyarta, na san abin da duk za ta iya yi. Dan haka kurin ka je ku yi magana, ba wani abu. Na ba baka ba. Ai na baka ita. Yawwa, bari in yi wasu wa'annan mutanen magana.
Yi musu.
To, wato yaya, ba wani abu ne ya sa ni na zo da wannan bayanin. Ba wani abu ne damuwata da wato Alhaji Habibu ya auri ita Zara'u, saboda bawan Allah nan gwamna yake so ya zama. Ko ba haka ba? To idan ya zama gwamna, waye ya sani gobe kuma ko ya zama shugaban ƙasa? Ai yanzu aka fara. To yaya, in aka waye gari aka ce yau kai ne sirikin gwamna, saboda Allah yaya? To balle ta ballantana kuma ita in ta da ta aure shi, ai kaga shi kenan ba ta da wata matsala, sai ta zama first lady.
Gaskiya ne.
To wannan shi ne dalili.
Wannan abin da kai yayi daidai, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Abin da ake magana ita ce, shi Alhaji Habibu, kai da kake ta faɗi tashin nan, shi yaya yake a zuciyarsa da magananta?
A'a, ai shi kawai ita yake jira. Eh.
Da ba an yi bayani.
Yaya.
Ko kina da ja?
Ah, no mom, I have no choice. Ni fa kawai jin ku nake yi, na riga da na yarda. I have to use this opportunity da ya zo min har door. Wannan ku ɗauke shi done already.
A'a, ka ji ja'ira. Kallon mu kawai take yi.
To matarsa. Wannan ɗan turancin da yarinyar ta yi yanzu matarsa ba za ta iya ba.
Allah da au da matan.
Eh.
Haba daddy. First lady fa ake magana. Can you imagine that? Duk lokacin da aka kunna TV a ƙasar nan gaba ɗaya za a gani. Wa ya sani ma ko in the nearest future ni zan zama minista. Shi shugaban ƙasa, ni kuma in ya zama shugaban ƙasa in mulki ƙasar nan. This is very huge.
Zarau, Allah ya miki albarka. Eh, Allah ya miki albarka. Ai kin fahimci duk abin da ni na fahimta. Yaya, duk tunanin da ta faɗa yanzu ni shine a raina. Mutumin nan tare muke da shi kowane lokaci, kuma na san me muke hari. Allah ya miki albarka. Hajiya, abin da ya kamace mu yanzu kawai addu'a.
Mun gode Malam Umar. Mu ba abin da za mu ce ma a duniyar nan sai godiya. Tun da ka kawo mana alheri cikin gidan nan, ko kuwa Alhaji?
Ah, to Hajiya ya ta ce fa ni ma. Wannan ita ce Zarau, ma'ana ƴar kuma ga ta Za ku ɗan zauna ku tattauna kuma ku fahimci juna. Na riga na mata bayanin komai da komai. Da haka ga ta nan za ku tattauna ku fahimci juna. Ya yi sanar sai kuma ka yi mata bayanin manufofin naka. Zarau, ga Excellency. Abokina ne kuma mai gidana ne. So na riga na miki bayanin komai. Yawwa, ya Excellency.
To madalla, madalla. Zara uku? So kina lafiya?
Lafiya lau.
To madalla. Na ganki yanzu kuma gaskiya ina ganin za ki dace da ki zama matata. Kuma kar ki ɗauka wata matsala ce ta sani aure ki. Amma yadda na ganki ɗin nan na san zan jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ki zama matata kuma ki taimaka wa harkokin siyasata.
Meaning?
Da ki gane.
Oh, sorry, I really don't understand some of Hausa proverbs, so.
Ok, ba kya gane karin magana? Allah sarki. Okay, what I'm trying to say is that since I see you, I really admire your style. And if possible, be my wife. Right? That's one. Number two, perhaps being my wife, it will serve as a supporter of my political career. So how do you see it? Do you love to marry me?
Yeah, of course. Yeah. I love you. I really do love you.
Okay, you're most welcome. Thank you very much. I appreciate it. Yanzu shekarar ki nawa Ingila?
Yeah, kind of 3 years now.
Ina ganin I think we are through ko?
Ya insha Allah.
Eh, to shi kenan.
Amma Your Excellency, ina gani a nan za a bari.
To.
Domin mun riga mun yi waya da yaya, ya ce in jira shi ya dawo ya zo ya same ni a nan gida.
Ke to ba laifi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka sa akwai maganar ganin sarki gobe ko?
Ya, ina sani, ina sani.
To shi kenan.
Ina sani. Eh.
To zan ba da saƙo sai a ba ma abin nan.
To, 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 to madalla.
Zara, akwai saƙo da zan baiwa kawunki sai ya kawo miki ko? To madalla, bye bye. Ya. Ka ina direban nan?
Yau Zarau. Ya tafi.
Ya tafi.
Wato Zarau.
Na'am.
Wato abin da ya sa kika ga na ƙin bi shi na zauna. Saboda ina so ne in faɗa miki manufata da kuma abin da yake zuciyata.
Niyya? Wani irin niyya kake da shi a zuciyarka?
Wato Zara, babban manufata ko niyyata a cikin zuciyata shine ina so ne ta hanyar ki in yi kuɗi. In samu dukiya mai tarin yawa Zara. ‘Yan uwanmu gaba ɗaya mu jiƙe jagab cikin arziki ya zama ba wani sauran mai wata matsala. Wannan shine abin da ya sa na kin ga na saurara shi zan miki bayani.
Dadi. Wannan ai ya zama dole. Kawai dai mu yi addu'an Allah ya sa ya ci wannan zaɓen. In fa ya ci zaɓe kamar mu ne.
Amin.
To.
Amin. Zarau, kin san matsayin girman ofishin matar gwamna kuwa? Ofishin matar gwamna ba ofis ɗin da yake gabansa in banda na gwamna. Ayyukan ta gaba da take yi, ayyukan da gwamna yake yi ne kurin a gaban nata. Don haka babban abin da nake so, in kin shiga ofis, Zarau, duk wata hanya da za a bi a yi wani sha'ani na maganar kwangila, to ki waiwaye ni.
Hey, Daddy.
A'a, shi ne magana ta gaskiya mana. I am telling you the truth. Ke in biki sani ba, matar gwamna ba abin da ba za ta iya gabatarwa ba. Ni dai abin da nake so in kin shiga ofis, ki nuna wa duk wani wanda yake cikin ofishin gwamnati matsayina a wajenki. Ya zama na cewa ni ne a gaban kowa. Ko me ake nema kuma in dai za a biyo ta wajenki, to fa sai an waiwaye ni. Wannan kawai nake so ki. Shi kansa gwamna in dai kika shiga wannan ofis din sai da kika yi da shi.
Ah, wannan? Of course now. Ai an riga an zama doki da akala in dai wannan ne.
Wane ne? Doki?
Hau. Kar fa ki shiga fa ki je ki dinga ba da mu ba. Dan wannan zaman da kika yi a Ingila shikenan kuna hakin mata karin magana? Raƙumi da akala. Na fahimta. To shikenan. Wannan shine magana da nake so in gaya miki. Kuma abin da ya ajiye ni kenan. Kin fahimta? Da haka ne yanzu wuce. First Lady.
A great uncle.
To shikenan. Ki gaida musu.
All right, bye.
Yabba. Mu za mu tafi gidan sarki gobe.
Oh. First Lady.
Umma, dama tun kafin mu tafi karatu da Zara a gida ake taimakon magana aure akan da Zara na dawo. To shine nake so dama idan ta dan huta haka ta samu nutsuwa sai in turo magabata na.
Kar ka damu Nazir, in dai Zara ce. Kuma ai dama mun san soyayyar ku. Bari ma in kira ta domin ta ji da abin da ka zo ko kuwa? Zara! Dama Nazir ne ya zo akan magana auren ku, shine ya ce zai turo iyayensa. Me kika ce?
Aure. Da ni? Ah, no. Shi ma ya san ban shirya ba. Ya san ban shirya yin aure ba yanzu.
Zara, kada fa ki manta alƙawarin da muka yi tun kafin mu tafi makaranta.
God. Nazir, tun muna school ka san ba abin da na fi so da ya wuce karatu. So, I don't even know why ka ɗauko maganar nan ka kawo shi gida yanzu.
Zara, ki tuna fa Nazir kamar ɗan uwa yake a gare ki. Shi yasa na kira ki domin ya ji komai daga bakinki.
Zara, look, ina mai baki shawara. Kada ki yadda ki fifita duniyarki akan lahirarki.
I'm sorry. Ni ban shirya yin aure ba. In fact, I'm out of here.
Ka yi haƙuri. Ni na san halin Zara.
Ya ka kura min ido.
Please mom. Gaskiya you're not in yourself. Akwai abin da yake damunki, sannan kuma kin ƙi ki gaya mana abin da yake damunki. Kin ga mu yayanki ne, idan baki gaya mana abin da yake damunki ba, wa za ki gaya wa?
Dan na ce zan fita nan? Ai ba da zan yi ba. Yanzu zan dawo. Kuma in ma akwai wata damuwa magance min za ku yi? In ma na gaya muku sai dai ta ƙara girma ba dai ta ragu ba. Kun ga tafiya ta.
An zo lafiya? Ya gida? Ma'ana, ai tana ciki. Ai ga ta nan mata. Ranke dai baƙuwa ce kika yi. Eh, eh.
Wallahi wasu matsatsalu ne suka faru a gida. Shine ƙawata take kwatanto min wajenki, ta ce kina ba wa mata shawarwari akan irin abubuwan nan. Shine ce bari in yi ƙoƙari na zo.
To sai dai ni ma ana jira na. Ko da zan baki lokaci yanzu ba zan iya baki lokaci mai yawa ba. Ki haƙuri.
Ba komai, na gode Hajiya, na gode.
Ki haƙuri.
Na gode.
To lafiya. Hajiya ‘yar aljanna. Ta taimaka a gida, ta taimaka a waje. Har zuwa take ta taimaka musu. Allah ya saka mata da alheri. Wannan baiwa Allah mutuniyar arziki ce. Allah ya ƙara mata arziki. Inda arziki ana samun masu kuɗi irin Hajiya, haba malam, da an samu waraka, ba za a samu talauci ba. Wallahi tallahi, Allah ya ƙara mata buɗi, Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwar da za ta ringa taimakawa bayan Allah.
Ina jin ki.
Na Hajiya, tunda ya ce zai ƙara auren nan hankali na ya tashi.
Na dinga sake-sake iri daban-daban. Na tayar masa da hankali. Amma ko kaɗan, ko a jikin shi bai damu ba. Ya ce ni wallahi kuwa sai dai mutuwa ce za ta hana shi wannan auren.
Ba zan ɓoye miki ba, Hajiya. Wallahi sai da zuciyata ta saƙa min cewa na ɗauki wuƙa na kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ba zan iya aikata hakan ba. Wannan dalilin ne ma ya sanya na tsorata. Na taso na zo gurin ki don ki taimaka min da shawarwari don Allah.
Ya kike da mijinki kafin maganar auren? Kina kyautata masa iya kyautatawa? Kina biya masa dukkan haƙoƙinsa da ya rataya a wuyanki?
Kamar wani irin haƙoƙi, Hajiya?
Ba ki ma san su ba. To lalle idan baki san su ba, dole mijinki ya ƙara aure. Idan har baki san su ba, a gaskiya dole mijinki ya ƙara aure. Kuma da hujjan ko dalilin da zaki hana shi.
So ɗaya dai ya taɓa ce mini na gyara girki ne. Raina ya ɓaci har muka yi faɗa da shi saboda ina ganin kamar yana so ya nuna min ban iya girki ba ne.
Duk abin da ya umarce ki kina yi?
Ina yi. Sai dai wani lokacin na kan ɗan jinkirta ban yi ba, ko kuma wani lokaci in manta ma ban yi gaba ɗaya ba.
Ya shimfiɗar ki take?
Ban gane ba, Hajiya.
Ya kamata ki gane.
Eh to, wata ƙawata dai ta taɓa bani shawara. Ta ce kar na kuskura na sake wa namiji saboda su maza ba a sake masa har sai idan an zaɓi sosai.
Ya isa haka. Ke kika sa mijinki ya ƙara aure kuma baki da hujjan da zaki hana shi.
Wallahi ba na son kishiya, Hajiya. Wallahi ba na so, zan iya mutuwa wallahi idan ya ƙara min kishiya.
Ke kika ce ya aure. Sannan kuma yayi niyyar yin aure kuma kice zaki hana shi.
Ban ce ya aure ba, Hajiya, wallahi ba ni na ce ba.
Ai abubuwan da kika yi kamar ce masa kika yi yayi aure. Kuma baki da wani dalilin da zaki iya hana shi. Yanzu in maganan gaskiya za a yi, bari in tambaye ki. Kin iya girki?
Daidai gwargwado, Hajiya.
Ai mace ba daidai gwargwado ya kamata ba. Kamata ya ta kware a ko'ina, ta zama gwana akan komai, ta kiyaye masa hakokinsa, ki guji duk abin da zai bata masa rai.
To yanzu Hajiya, yaya za a yi kenan don Allah?
Idan akan halin da kike masa ne yasa zai ƙara aure, to kina iya sa shi ya fasa. Amma fa ba ta hanyar masifa da bala'i ba.
Cewa fa yayi Hajiya mutuwa ce kaɗai za ta hana shi ƙara auren nan. Ni kuma a ganina idan na tayar masa da hankali, na hura masa wuta, na hana shi sukuni, ko saboda neman zaman lafiya, zai fasa auren.
Kin yi kuskure. Yaushe ne za a yi auren?
Zai kai nan da wata 5.
Kafin a yi aure, wace irin soyayya kuka yi da shi?
Kamar mu haɗiye juna, muke son junanmu.
To, idan mutum ne mai ra'ayin zama da mata biyu, babu abin da za ki hana shi. Amma idan dan halayen da kike mishi ne, to kina iya hana shi. Amma ba ta hanyar bala'i da masifa ko ta bokaye da malamai ba.
To ya zan yi kenan, Hajiya, don Allah?
Ke ya kamata ki kai masa kanki, ba shi ya kamata ya neme ki ba. Kuma ki guje ma duk wani abu da zai iya kawo tashin hankali tsakaninku. Dama ai don canja da kika yi da kuma abubuwan da kike ne, amma idan kika canja, ina gaya miki zai iya fasa auren.
Insha Allah Hajiya, zan gwada.
Za ki gwada ko za ki yi?
Insha Allah Hajiya, za ki same ni mai biyayya ga duk abin da kika faɗi min.
Na makara. Ki je ki gyara. Ki zama wata daban ba wacce ya sani ba.
To Hajiya, na gode ƙwarai da gaske.
Bismillah. Ai su maza sai a hankali.
Amina, ba mu fahimci yadda abubuwa fa suke faruwa a gidan nan ba. To kullum sai ga kin fice kuma in ki je ki daɗe ba ki dawo ba, wani lokaci ma a riga ki dawo.
Haba Alhaji, ka manta ne? Kai fa ka ce min duk lokacin da uzuri ya taso min ina da buƙatar fita zan iya fita ba sai na tambaye ka ba.
Amma kuma uzuri kullum kullum, haba da Allah. To amma me a cikin jakan nan?
Alhaji, kaya ne. Kaya ne. In lokaci yayi za ka sani uzuri na insha Allah.
Shikenan.
Ke ma fa dole sai kin yi shiri, Zara. Don na tabbata yanzu ana can ana neman maki babban gida. Kin ga ko dole sai kin yi babban shiri.
To ai mommy, already a shirye nake. Dan na san ina sa kafata na shiga gidan nan sai na karkato da hankalin shi ya dawo kaina.
Na san shirin naki bai wuce kissa da kisisi na ba, amma shi ma zai yi tasiri. Amma fa dole ne sai an haɗa da binne-binne da shafe-shafe. Don haka zan ɗauke ki in kai ki gurin gwanin iya shiri ya shirya min ke. Ki mallake zuciyarsa tun kafin ki shiga gida. Kin gan kika shiga? Ke ce gwamna a ciki, shine gwamna a waje. Alaikum assalam. Lafiya ƙalau.
Ranke da kin yi bakin mata waje.
What? Baki kuma? Kai, na shiga uku. Mummy, kalla fa tun kafin ma in shiga office.
Haba Zara, ke fa babban mace ce. Haƙuri za ki haɗa da shi. Kai, ka je ka ce musu tana zuwa. Su shiga ɗakin mai gadi, ga ta nan zuwa.
To hajiya.
Ke ma fa yanzu kin zama 'yar siyasa. Dole ne ki tallafa mai da yaɗa manufofinsa. Ki tashi ki je kuma ki tadda masoyanki a waje. Kin ga idan kika shiga cikin gida, sai ki tattara kan hankalin kowa ya zama sai ke.
Sai First Lady. Wallahi sai ki yi.
Sai Hajiya Zara. Amarya a gidan Alhaji Habib, gwamna mai jiran gado.
Na gode, na gode, sannun ku da zuwa. Na gode.
Mun samu labarin an bai kwanke da Alhaji Habibu, wanda muna sa ran shi zai ɗara kujerar gwamna a zaɓe mai zuwa. Kuma gaskiya Alhaji Habibu ya yaba da halayenki da kuma iliminki. Shi yasa har ya yi kwaɗayi ya aure ki. Shi ne a madadinmu na manyan mata na ƙungiya cikin unguwanni muka ce bari mu haɗo kanmu mu kawo gaisuwa wajenki kafin kowa ya riga mu zuwa. Allah ya ja da ranki.
Haka ne, na gode sosai kuma na yi farin cikin zuwanku. Kuma kamar yadda kika faɗa haka yake. In Allah ya yarda zan yi mulki a ƙasar nan, mulkin da wata mace bata taɓa irin shi ba. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin kare hakkokin mata, sannan za a dama da mu a siyasa. Kuma ina farin ciki da kuka fara zuwa saboda kuna ɗaya daga cikin mutanen da suka fara kawo min cappa. Don haka in Allah ya yarda kuna ɗaya daga cikin mutanen da zan fara kyautatawa in na hau mulki.
Allah ya taya. Godiya muke yi. Allah ya taya.
Ba dama, it's alright. Yanzu wani uncle ɗina zai zo, ina son in je in fara shirye-shiryen tarban shi. Idan na shiga zan aiko muku da sako.
To shikenan. Godiya muke. Godiya muke.
Wato babban ma magana tuku in baka sani ba. Ai ya taka. Wannan magana na kansa yake. Ya shige ta da yawa, ba kuma shiga da yawa ba. Duk mutanen kewaye da sauransu, duk inda ya ta taka. First ladies an dinga binta kenan, abin yana bani mamaki. Wannan ɗaukaka da bani mamaki.
To sai godiyar Allah.
Hai Allah mun
Amma yaya, a'a, to ai yaya, ai ta yi daidai. Ai abin da ake buƙata kenan. Yaya, ni dan siyasa ne. Duk garin nan, duk lungun da muka shiga da duk inda muka fito, an riga an baiwa Alhaji Habibu ci da takarar gwamnati jihar nan.
Ya cancanta.
Kowa yana ganin Alhaji Habibu ne zai hau gwamnan nan.
Gaskiya.
To ya kamata ita ma tun yanzu ta fara jarraba irin wannan al'amuran kafin to sai ta shiga ofis za a koya mata.
Wai in tambaye ka da Allah, Juma. Wai meye matsalar ita uwar gidan tasa?
To, uwar gidan Alhaji Habibu kai tsaye dai ba a ce mata da kikiya ba.
To.
Eh, ba za a ce mata da kikiya ba. Tunda tana da wayewa, tana da ilimi na zamantakewa, kuma wani lokaci nakan ga mata suna zuwa wajenta. Haka a gida sai a zo ana neman shawarwari, in an samu matsala da mazaje sai ta ba su shawara kuma ana samun waraka. Eh, to amma a sai na da ita dai gaskiya sakandare kawai ta gama.
Masha
Sakandare kawai ta gama.
A'a, ai kowa akwai matsala. Da wannan ilimin nata bai isa a ce ta cancanci a ce ita ce wadda za ta riƙe ofis na ɗaya na matan wannan jihar. Yana da akwai matsala a ce ita ce.
Tunda kowa zai zo ta yi mashi magana yadda ya kamata, yadda zai saurare ta. Wani bakin turawa ne za su zo. Ko? To inda aka ce kai ba ko baturiya ta zo za ta yi magana matan gwamna ba bayani.
Sai ta bunta.
Ta ba mu kunya kenan.
To, irin yadda za a yi ta gudanar da al'amuran gwamnati amma ba ta ciki.
Allah sarki Zara'u, wato ta yarinyar ta burge ni. Ah, first lady. Wato tana tausayi, tana tunanin yadda za a riƙa cin gwamnati ana ta murmurar gwamnati, ita kuma uwar gida bata ciki.
Gaskiya Zara, na yi matuƙar mamakin yadda kika manta da alƙawarin auren. Amma ban sani ba ko dai wani abu ya faru ne.
Ba mantawa ne ba Nazar. Ka san yanayi yana sauyawa kuma ra'ayi yana canjawa. So kawai ya canza ra'ayina ne.
Why and how?
My marriage is a disaster. It is a marriage of disappointment. Abdul Malik is not a moral person. He is a heavy drinker and unfaithful to me. I avoided going home because I don't want to put my parents in a more difficult situation.
I don't understand, Fadila.
I met Daddy in a serious problem.
Never forget me in his life.
Life is full of ironies and contradictions.
The decision has been made.
You bitch.
If I'm a bitch, you are a dirty dog.
Wonders shall never end.
The only favor you did to me was providing me with this garment.
You should mind your language.
You shut up and stay out of this.
Let's go. The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, together with the courteous and honorable man Kabiru Musa Janmaje, teamed up with the charismatic Kannywood director Falalu A. Dorayi to show you the way in this high voltage drama. This is the Way, a sequel to the blockbuster There Is a Way.
I'm deeply affected.
How deeply are you affected?
When did you get into this house?
Our order was to kill you.
Something terrible happened.
Where did you keep the document?
Any problems?
Please tell me what's going on.
I'm pregnant and you're responsible for it.
This is impossible.
I swear you are, and you know full well.
No!
Yes, you are!
Get out. He operates under the influence of money, power, and connection. This is the way. Way blocked, heart broken, dreams shattered, but all is not lost.
Just called your name.
You monkey head, he's my fucking girlfriend!
You are very merciless.
She was just pretending.
We have to act swiftly in a positive manner. This is the way.
Am I not looking good?
Of course you look beautiful.
Oh my God!
I have been waiting for this day. The day of knowing the person you love.
You are the love of my heart.
It's unacceptable to me.
Oh my God. Isham. Isham does not love me, mommy.
You have disappointed me, Kairat.
Have a seat.
I was busy wearing my new clothes.
This is the way. From the magnificent home of Kannywood English films, Janmaje Productions.
You diverted some funds that were meant to be for scholarships.
Kabiru Musa Janmaje movie.
What really prevented Zad and his boys from killing Aisha after seizing her phone?
How did Dr. Bello get involved?
Mr. VC, I'll explain that we arrested 4 people. We also discovered that Aisha is not her real name.
What is her real name?
Her real name is Tania Cook, not Aisha Abdul.
This is the Way. Co-producer Alhaji Sheshe. Story Aminu Ahalan. Screenplay Ilyasu Umar Maikudi. Producers UUGGP, Abubakar Bashir Maishadda and Kabiru Musa Janmaje. This is the Way. Directed by Falalu A. Dorayi. This is the Way.
I have decided to run away.
Masarautarmu babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki. Babbar daula ce da al'umma suke alfahari da ita. Burin duk wani ɗan sarki ya ga ya zama sarki ko ya rayu a cikin gidan sarauta.
Allah ya taimaki sarki. Ina so zan ga mahaifiyata.
Ba za ka ganta ba, tashi ka koma.
Karni na 20 lokacin mulkin turawan mallaka a ƙasar Jadarwa. Babban tashin hankali a wancan lokaci shine biyan jangali da haraji. Falalu Ɗorayi ke gabatar da
Sirrin ya gama tonuwa. Shawara ɗaya zan baka, ka yi ƙoƙari ka bar garin nan. Bayan kwana 2 idan ƙura ta lafa, zan aiko ma iyalanka. A daren nan kenan. Bari gari ya waye.
Juyan sarauta.
Yawwa, kun gan shi can.
Abu ne da na daɗe ina tsara shi, sarauta sai ka yi ta. Tun kana jaririnka nake share maka hanya don ka zama sarki. Babu wanda ya isa ya tsayar min da kai.
Juyan sarauta.
Lafiya ɗan toron giwa.
Mallakar kamfanin Ramat Productions tare da Dogarai Quarters Women Films Limited. Juyan sarauta.
Saka kayan sarauta ba yana nufin mutum ya zama shi ma mai sarauta ba. Ya kamata ku zaunar da shi ku ringa koya masa yadda ake gaida sarakai.
Ai wannan asirin yana da wuyar karyewa, saboda da baƙin aljani aka yi shi.
Idan ta yi daga-daga na ƙurya kasha-kashi, neman sarauta ya tada zaune tsaye, gidan sarauta ya shiga cikin duhu. An bi malamai, an bi malume, an bi matsafa, an bi matsafa, an bi yan bori, an bi yan bori, an bi dare, an dare, munafukai da magulmatan bayi ta kai komo tsakanin ƙarya gaskiya. Sai dai kuma ba a sarki biyu a gari guda.
Yaya, da.